Allah yana son sauƙi, wala yuridu bikumul usra, baya son ya wahalar da ku. Ashe kenan shi yasa aka ce ita shari'a duk inda sauƙi yake to nan take. Nana Aisha ta ce ba a taɓa ba manzala sallallahu alaihi wasallam zaɓi guda biyu face ya zaɓi aisaruhuma, abin da ya fi sauƙi, malam yakun isman, in dai ba laifi ba ne ba. Shi yasa al-mashaqqa tajlibu taysir, duk inda aka samu tsanani to sai sauƙi zo zo. Wa mimma yadkhulu fi umumihi, abin da zai shiga wannan, anna man alaihi dainun, duk wanda ake bin shi bashi, la yutalabu bihi ma isarihi, ba za a ce ya biya ba saboda talaka yana cikin talauci. Shari'a bata ce ka biya, mutum ya biya ka bashi ba alhali yana cikin talauci. Bal yunzaru ila hali isarihi, a'a, za a ɗaga maka kafa a ƙyale shi har sai lokacin da ya samu kuɗi. Qala ta'ala wa in kana zu usrati, in wanda kuke bin bashi ne yana cikin talauci, halin ƙaƙani kayi, fa naziratun ila maisara, ku ɗaga maka kafa har zuwa lokacin da zai samu daman biya. Wa an tasaddaqu khairul lahum, kai kuma yi mishi sadaka yafi alkhairi. Ka ce kai na ga an buga an buga, talauci ya iso ka, ba za ka iya biya ba, kawai na yafe ma. Domin menene? Shi yasa musulunci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda kake bi bashi bai da ikon biya, lokacin biyan yayi, ka zo ka ce yau za ka biya ni bashi na, ya ce da Allah wallahi ba ni da dalilin biyan ka, ka ɗaga mun kafa zuwa rana kaza. To duk rana ta Allah sai an rubuta ma lada ka yi sadaka da wannan kuɗin da kake bin shi bashi. 10,000 na baka, yau za ka biya ni, na zo sai ka baka da halin biya, na ce ba to shikenan, zuwa yaushe? A ɗaga zuwa wata ɗaya. To na yarda, Allah ya sa ka samu wata ɗaya ka biya ni. To washe gari sai an rubuta min lada na yi sadaka da 10,000. Haka washe har lokacin ya zo. To ina asarar da kai? Ka ɗaga ma har wata 5 kana bin sa 100,000, yanzu an baka ladar kullum sai ka yi sadakar 100,000 so wata 5. Wane irin lada ka samu? Shi sa harkar bashi harkar taimako ce da samun lada. Shi kuma mai wanda ake ɗagawa, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce matsalul ghaniyyu zulmun. Shi kuma in yana da iko ya ƙi biya, shi kuma kullum sai an sa mar ya cuci 10,000. Kai kuma kullum sai an rubuta ma zunufin ka cuci 10,000, tunda kana da iko ka ƙi biya. To dan Allah in duk mun san wannan, wa zai taurin bashi? Ko wa zai nace kuma sai an biya shi ko a tafi police station? Sai kawai ƙyale mutum, shi yana samun sadaka. Kai kuma inda gangan ne ƙeta ce kana da kuɗin ka ƙi biya, ana ɗora ma masifa. Shikenan. Wannan shine babban shi musulunci dama balancing yake. Ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, ga yanda za. To in mutum ya gane sai shi ya rinka ƙoƙari yana fita. Ka a ce kai ne a ruwa. To in kana fita, kana fita, kana fita, amma mutum bai da shi, shikenan. Allah zai ga yana da niyyar biya. Shi yasa lokacin da ka ci bashi ma manzo Allah ya ce kana da niyyar biya, to Allah zai taimake ka ka biya. Idan kuma daman tun daga farkon asali ka yi niyyar cinyewa, to Allah ba zai taɓa baka dama ka biya ba. Shi yasa niyyar ma, to duk wannan yana nuna mana wannan hadisin yana shigar da mu. Ina ganin sai mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah madaukakin sarki ya gafarta mana, abinda muka yi kuskure Ubangiji madaukakin sarki ya yafe mana. Allah madaukakin sarki ka taimake mu da taimakonka. Allah ka agaza mana da agazawarka. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasarmu, ka iya mana da iyawanmu. Allah ka ba mu damana mai albarka. Allah ka ba mu damana mai albarka. Allah ka sa albarka a kasuwancinmu, ka sa albarka a gonakanmu, ka sa albarka a gidaddajinmu, ka sa albarka a kasuwancinmu da sana'o'inmu da ayyukanmu na gwamnati. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka iya mana da iyawarka. Allah ka ba mu ikon binka da yi maka da'a ya zal jalal wal ikram. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka ji kan iyayenmu da ƴan uwanmu da kakanninmu. Allah ka haskaka kabarinsu.
Allah in tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.